Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Iyan sharrin Baba Mai Kuɗi. A unguwar Baƙo da ke zaman lafiya, kowa ya san Baba Mai Kuɗi a matsayin dattijon arziki kuma wanda za a yi abokantaka da shi, wanda a koda yaushe yake magana da kowa yana kuma zama da kowa lafiya. Yana zaune shi kaɗai a wani ƙaramin gida kusa da kasuwa. Sau da yawa mutane sukan gan shi zaune a ƙarƙashin inuwar wata babbar bishiyar kuka, yana hira da maƙwabta, yana wasa da ƙananan yara da kuma sauran mutane da yawa. Shi dattijo ne da ake girmamawa wanda yake da hikima da nasiha. Amma a bayan wannan fuska tashi ta mutuntaka, Baba Mai Kuɗi yana ɗauke da wani baƙin sharri a zuciyarsa, wanda nan ba da jimawa ba zai girgiza duk wani al'umma da ke cikin wannan unguwa. Tsawon shekaru babu abin da ya zama sabo game da Baba Mai Kuɗi. Ya kasance mai kirki, kullum yana ba da kyaututtuka ga yara mata, yana ba su ‘'yan kuɗaɗe domin kashe buƙatunsu na rayuwa. Yana ba su labarin da ke ba su nishaɗi da dariya. Iyaye sun ɗauka dattijo ne mai karamci, amma sannu a hankali aka fara yaɗa wata jita-jita. Wata rana Amina 'yar shekara 17 a unguwar take, ta daina zuwa makaranta kwatsam babu wani dalili. Da farko iyayenta sun ɗauka ba ta da lafiya, amma da kwanaki suka wuce sai suka ga halittarta na canzawa. Ta guje wa mutane, tana yawan yin shiru, tana yin kuka lokaci zuwa lokaci. Mahaifiyarta Hajiya Hauwa ta shiga matuƙar damuwa da matsanancin halin da ‘yar tata take ciki. Wata rana ta kirawo ta ta ce, "Amina, ina so ki faɗa min, shin wai menene abin da yake damunki? Koyaushe ba kya cikin natsuwa, abubuwa da yawa sun sauya, me yasa ba kya zuwa makaranta? Ya kamata ki bani amsoshin tambayoyina." Hawaye ne suka zubo daga idanun Amina, ta girgiza kai alamun ba komai. Ta ce, "'Yata, ki yi min magana, ba na so a ce kin ɓoye wani abu da yake damunki. Ya kamata ki faɗa domin mu ji ko menene, domin neman mafita." Daga ƙarshe Amina cikin kuka ta ce, "Baba Mai Kuɗi ya yaudare ni." Hajiya Hauwa ta tsorata sosai da jin abin da ‘yar tata ta furta. Da farko ta kasa gasgatawa. Ta yaya wannan dattijon da mutane da yawa suke ganin shi abin ƙauna wanda za a yi alaƙa da shi mai kyau, amma a ce shi ya yi mugun abu? Ta ruga da gudu wajen mijinta Malam Adamu, nan take ya kira dattawan unguwa. A daren nan hakimin unguwar ya ce, "Wannan magana ta Amina abar dubawa ce. Idan har Amina ta faɗi haka, to mu yi bincike ga sauran ‘ya'yayenmu mata mai tsanani domin mu gano abin da yake faruwa." Washegari sai manya suka fara tambaya, a hankali suka dinga yin magana da sauran iyalansu, suna roƙonsu da su yi magana domin su faɗa musu gaskiya akan abin da yake faruwa tsakaninsu da Baba Mai Kuɗi. A firgice suka gano ba Amina kaɗai ba, ashe Baba Mai Kuɗi ya daɗe yana ɓata musu ‘ya'yayensu mata. Wasu ‘yan matan da yawa sun samu irin wannan matsalar da ya ba wa Amina, amma kuma tsoro ya hana su su yi magana. Waswasi ya koma ɓacin rai, ba da jimawa ba dukkan unguwar ta hargitse da wannan cece-kuce. Da aka fuskanci Baba Mai Kuɗi sai ya yi dariya irin ta manya ya ce, "Wallahi ƙarya ne, ni dai dattijo ne mai son ‘ya'ya irin nawa, amma ba wai ina yin komai domin wani abu ɓoyayye ba ne. Manufata a kanku mai kyau ce, ban taɓa cutar da kowa a wannan ƙauye ba, sai dai idan sharri kawai ake so a ƙulla min." Ku ci gaba dai da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a wannan tasha tawa ta Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai kuma nagartattu, domin samun daɗaɗɗen labarai kuma masu gamsarwa da nishaɗantarwa a wannan tasha. Ku yi min liking da comment da kuma sharing domin shi ke ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku labaran nawa. Amma shaidu sun yi ƙarfi sosai, ɗaya bayan ɗaya ‘yan mata da iyayensu suka fito suna bayyana muguwar gaskiyar da yake ɓoyewa. Ƙaryar Baba Mai Kuɗi ta kasa kare shi. Da ya gane an gane shi, sai Baba Mai Kuɗi ya yi yunƙurin gudu a cikin dare. Ya tattara dukkanin abubuwan buƙatarsa zai tsere ta hanyar bayan gari. Amma tuni matasan unguwa daman jiransa suke yi. Nan da nan suka tare shi suka fara tuhumarsa. "Ina kake tunanin za ka gudu, Baba Mai Kuɗi? Ai Ai tunda asirinka ya tonu, babu inda za ka ba tare da mun hukunta ka ba. Suka kama shi suka kai shi gurin hukuma. Bayan kama Baba Mai Kuɗi, al'umma sun tashi tsaye, dattawan unguwa sun ƙaddamar da shirye-shirye na wayar da kan iyalai kan yadda za su kare 'ya'yansu, tare da ƙarfafa musu gwiwa su yi magana kan rashin gaskiya. Iyaye sun ƙara taka-tsantsan, kuma ɗaukacin unguwar sun sha alwashin ba za su ƙara barin irin haka ta faru ba. Hakimin garin ya ce, "Ya kamata mu yi amana da yawa, amma ba za mu sake ba, kuma daga yanzu za mu kare martabar 'ya'yayenmu mata, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, kuma ba za mu bari wani baƙon abu ya kuma faruwa kamar yadda ya faru a kan Baba Mai Kuɗi ba." Da Baba Mai Kuɗi ya fita daga cikin wannan gari bayan an yi masa hukuncin da ya dace da shi, unguwar Baƙo ta zama wuri mafi aminci. 'Yan matan da suka sha wahala sun fara samun waraka, kuma al'umma sun yi ƙarfi sosai, sun haɗa kansu domin haɗa ƙarfi da ƙarfe su yaƙi dukkan wani sharri da zai tunkare su. An fallasa ɓoyayyun mugayen abubuwa da yawa waɗanda suke ɓoye a cikin fuskar aminci. Duk wani mugu sai da suka kakkaɓe shi daga cikin wannan unguwa tasu, sannan suka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Uwar 'yan TikTok. A cikin garin Kaduna mai yawan jama'a, akwai wata mata mai suna Sa'adatu. Sa'adatu ta kasance babbar mace hamshaƙiya a shafukan sada zumunta, sananniya ta kan layi, kyakkyawa wadda hankalinta gabaki ɗaya ya duƙufa a wajen yin TikTok. Takan yi bidiyoyi kala-kala da ɗora zafafan hotunanta a wannan kafa ta TikTok. Kowace rana wayarta ita ce abokiyar zamanta mafi kusanci da ita. Yin rikodin, aika zafafan hotuna da waƙoƙinta na raye-raye kullum su ne sababbin abubuwan da take yi a wayarta. Amma yayin da duniya ke ganinta a matsayin mace mai ƙwazo da farin ciki, na kusa da ita ne kaɗai suka san gaskiya. Mijinta Musa ya yi ƙoƙari ya yi mata magana sau da yawa. "Sa'adatu, kin fi zamanki da waya koyaushe fiye da mu, ba kya yin girki, sannan ba kya kula da ɗanmu Fahad. Shin kina ganin hakan daidai ne a zamantakewar mu?" Sa'adatu ta ce, "Wallahi Musa, hakan shi ne mafi daidai. Social media da kake gani ita ce sana'ata a yanzu. Nan ba da jimawa ba zan fara tara manyan kuɗaɗe." Ita kanta bata san cewa shaƙuwarta da waya ta ɗauke mata dukkanin hankali kuma ta lalata rayuwarta ta zahiri ba. Da farko ta ɗauka abun ba shi da wani lahani a tare da ita. Za ta kwashe sa'o'i da yawa tana gyaran bidiyoyi domin ɗorawa a TikTok. Dukkanin wani labarin rayuwarta babu wanda bata zayyana shi a wannan kafa ba. Amma ba da daɗewa ba ƙofofin watsa labarai suka mallaki kowane motsi nata. Ta daina dafa wa mijinta abinci, sai dai ya je ya yo oda ya ci. Ta yi banza da yaronta, ta bar wa nani dukkanin rainonsa. Ta raba kanta da mutanen kirki waɗanda suke son ta da gaskiya. Ta tattara mu'amalarta da dukkanin mutanen da ke bibiyarta a TikTok. Rayuwarta ta kasance abin gujewa a kan TikTok. Ita ce Sarauniya Sa'adatu, amma a zahiri ta rasa ƙimarta. Wata rana sai ta yi rigima mai zafi da Musa, inda ya ce, "Sa'adatu, ba kya kallo na akan kowane al'amari. Idan na yi magana ki yi min ƙorafi. Kina kallon wayar nan koyaushe ita ce." Rayuwarta ta kasance abin burgewa a kan TikTok. Ita ce Sarauniya Sa'adatu, amma a zahiri ta rasa ƙimarta. Wata rana sai ta yi rigima mai zafi da Musa. Ya ce, "Sa'adatu, ba kya kallo na a matsayin miji. Wayarki ta fi muhimmanci a wajenki. Wannan wace irin rayuwa ce kike yi?" Musa ya faɗa cikin ƙaraji da ɓacin rai. Sa'adatu ta ce, "Ba za ka gane ba Musa, kishi kawai kake yi da hassada akan abin da nake yi. Ya kamata ka kwantar da hankalinka domin mu ci arziki mu bar shi a mazauninsa. Wannan abin da nake yi, ina yi ne gaba ɗaya don mu." Wata rana mai ban tsoro, Sa'adatu ta yanke shawarar yin fim ɗin ƙalubale a TikTok. Wata rana mai ban tsoro, Sa'adatu ta yanke shawarar yin fim ɗin ƙalubale a TikTok. Tana tsaye a swimming pool ɗin da ke cikin gidanta, sanye da wata atamfa mai kyan gaske, inda ta tsara kwalliya sosai a fuskarta.
Ta fara yin raye-raye kamar yadda ta saba. Ɗanta Fahad yana wasa a kusa da ita. Nani ta je ɗauko wani abu daga cikin gida. Musa kuwa yana gurin aiki. Tana ta rawa tana murguɗe-murguɗe yayin da ta tasa wayar a gaba domin ɗaukar bidiyonta. Hankalinta gaba ɗaya yana kan abin da take yi, domin ko bata ga ma Fahad sanda ya zo inda take ba. Cikin sanyin jiki yake tafiya har ya zo ya faɗa cikin wannan ruwa ba tare da ta ankara ba. Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora, domin shi ke ƙara min ƙwarin gwiwa wajen sako muku daɗaɗɗen labarai da tatsuniyoyi. Na gode. Sai da ta gama bidiyon ta sosai ta juya, kawai sai ta tarar da yaronta a cikin ruwa. Wani irin kururuwa ta yi mai ɗauke da jiniya, ta faɗa cikin ruwan da sauri tana ƙwallawa Fahad kira. Ta jawo shi tana kururuwan neman taimako. Mai gadin da ke bakin gate ya shigo da sauri. Nani ita ma ta biyo bayan shi. Lokacin da suka yi CPR da ƙyar Fahad yake numfashi. Suka garzaya da shi asibiti. Motarta ta kasance mafi tsada a wannan gida, don haka a ciki suka tafi. Nadama ta fara mamaye zuciyarta saboda tunanin za ta iya rasa ɗanta. Me yasa bana jin magana? Ta yi wa kanta tambayar. A asibiti, likitoci sun yi fama sosai don ceto shi. Da rahamar Allah suka samu ya farfaɗo. Ranar nan ita ce ta canza komai. Musa ya fusata sosai da farko, amma da ya ga ɗansu yana raye sai ya sassauta. Sa'adatu kuwa ta kasa kallon kanta a madubi. Ta goge duk wasu shafuka na social media da take. Dukkanin wasu shahararrun abubuwanta da ta ɗora masu mahimmanci gaba ɗaya ta goge, inda take ganin a yanzu ba su da wani mahimmanci a cikin rayuwarta. Tun daga wannan rana ta zama uwa mai sadaukarwa. Ta zauna da Fahad da mijinta lafiya, ta ba su dukkanin kulawar da suke buƙata a matsayinta na matar gida. Mutane suna yawan tambayar ta dalilin da yasa ta ɓace daga TikTok. Amsa ɗaya kawai take ba su. Na shagaltu da neman duniya har na kusa rasa yarona. Babu wani yanayi ko kuma abu mafi shahara da muhimmanci a gare ni sama da su. Don haka ta samu kwanciyar hankali da fahimtar juna tsakaninta da mijinta da kuma kyakkyawar alaƙa da ɗanta da sauran danginta da ta banzatar. Tun daga nan rayuwarsu ta sauya. Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe domin samun daɗaɗɗen labarai na. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa da liking da kuma comment, domin shi ke bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi na har ku same su da zarar na ɗora.
A cikin daji mai duhu mun fara tafiya, gizo da kowa ne suna shan kabari. Kamata ce ka ji labari mai nuni. A Voice of Sadi, za ka ji muryar duniya. Manya da yara duk sun hallara. Zaman tatsuniya Hausa ba mai bata sha'awa. Jimawa tana da daɗi, tun duniyar ba ka fita. A Voice of Sadi, ka sani na zuba fa'ida. Mun tashi ga gaskiya, tatsuniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka baji bi. Kada ka kauce wa gaskiya, mu'ujiza ne cikin barci. Muryar Sadi ta fito fili, na kula dukan dangi. Gulba na zuma, labarai na tashi. Wani ya ce, na shiga